ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا كوباين الله، يو جمعة 9 ga watan Muharram, shekara ta 1447, wanda shine daidai da 27, shine daidai da 4 ga watan Yuli, shekara ta 2025. Huɗubar mu a wannan masallaci na Sayyidina Usman bin Affan da aka fi sani da Banex a nan birnin tarayya ta yi tsokaci ne game da babban rashin da al'ummar wannan ƙasa da ma Afirka gaba ɗaya muka yi na hamshakin ɗan kasuwa, dattijon arziki, nagartaccen ɗan ƙasa, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Wannan mutum a fahimta ta kyakkyawan misali ne na rayuwa mai albarka, wadda kowane ɗan adam musulmi yake fatan samun irinta. Mutuwarsa mutuwa ce da ta sa kowa alhini. 'Yan kasuwa suna jin nasu ne, malamai suna jin nasu ne, dattijai da mahukunta da talakawa, kowa na jin shi aka yi ma wannan mutuwa. Alhaji Ɗantata attajiri ne na bugawa ga jarida. Kana iya cewa duk mai ji da arziki a wannan zamani, to Alhaji Aminu Ɗantata magabacinsa ne. Shekaran jiya na kalli wata interview da aka yi da shi da harshen Turanci, yana ba da labarin ana tambayarsa ko ya mallaki jirgin kansa, ya ce tun Sardauna na da rai ya sayi jirgi na ƙashin kansa. Ya ce saboda a lokacin akwai ƙasashen da jirage ba su zuwa, kuma yana da buƙatar zuwa saboda kasuwancinsa. To amma ba attajiri ne kaɗai ba. Na fara haɗuwa da Alhaji Aminu Dogo, kamar da ake ce mashi, a wurin wani aikin hajji, ina sa ran 2015 ne, kamar shekara 10 da suka wuce, a hemarsa ta Mina, lokacin da muka kafa Wisal Hausa TV, sai aka ce mu je mu gan shi tare da speaker a lokacin, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, da wasu a hemarsu ta Mina. Muka je muka zauna muna jira, sai ya fito. Da zuwa kai tsaye sai ya wurina da murmushi da fara'a, ya karɓi hannuna ya gaisa. Ya ce, "Hajiya ta ce min ta ganka a Madina." Muka yi fira, ya koma cikin hema. Sai na ce, "Wane ne wannan?" Aka ce, "Shi ne Alhaji Aminu Ɗantata." Sai na rufe baki saboda ban taɓa ganin sa ba. To tun daga wannan lokaci alaƙa ta mutunci da arziki suka shiga tsakaninmu. In ka zauna da Alhaji Aminu kana firar ilimi, zaka ce lalle shi malami ne. In ka buƙaci sanin tarihi, to zaka isko Allah ba shi ƙwaƙwalwa mai kiyaye komi da komi. In kana son jin ra'ayinsa game da wani al'amari wanda ya shafi ƙasa, sai ka ɗauka cewa kai baka ma san inda aka dosa ba. Abin nan ne da Bahaushe yake cewa, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala bai iya hango shi. Kai magana da shi da Larabci, kai da Turanci, kai da yaren gida, ga wayewa, ga sanin duniya, ga shi da raha da nishaɗi wayanda za su hana ka ƙosawa in kana fira da shi. Dattijo ne mai natsuwa da hangen nesa, mai haƙuri matuƙa wajen hulɗa da mutane. Kowane irin mutum za ka gani tare da Alhaji Aminu, amma za ka ga yana mutunta kowa, kuma kowa yana mutunta shi. Tunda aka yi jana'izarsa, wasu fitattun malamai na duniya daban-daban suke fitowa suna alhini tare da bayyana cewa sun yi mu'amala ta arziki tare da shi. Allah ya ba shi rayuwa mai tsawo, shekarunsa 94 ga lissafin kalanda, 97 ga lissafin kamariya, kuma Allah ya ba shi lafiya da nagartacciyar rayuwa. Bisa ga haka, in muka diba, Allah ya ba shi dama aiwatar da rukunnan musulunci fiye da mafi yawan mutane. In muka lura, kalimatu tauhid, mutumin da ya shekara 97 a duniya, aƙalla shekararsa 90 yana wannan kalima, shekararsa 90 yana sallar farilla, shekararsa aƙalla 80 da wani abu yana azumin Ramadan. Ita zakka, tun yana yaro matashi yake ɗan kasuwa mai fitar da zakka, ita ma ya fi shekara 80 yana fitar da zakka. Sannan ya yi hajji fiye da 50, ya yi umra fiye da 70. In ka haɗa tsakanin hajji da umra, ya yi fiye da 120. Wannan su ne rukunin musulunci.
Akwai damar da Allah ke ba ɗan adam ta wuce haka? Waɗannan wanda ɗan da ya da ƙashin kansa kenan. To ina ga waɗanda ya zama dalilin wasu suka yi. Bayan haka ya ciyar da talakawa da mabukata adadin da ya fi kwanukan rayuwarsa na duniya. Ya tallafa mai ilimi da da'awa da kasuwanci da ibada da siyasa da raya ƙasa da gina al'umma da duk wani alherin da kake tunani. Ya yi aure, ya haifu, ya yi reno da tarbiyya, ya kula da maƙauta da abokan hulɗa da zumu da dangi da 'yan uwa na kusa da na nesa. Daga baya-bayan nan, bayan ya wuce shekara 90, duk ka zauna da shi, babban kokensa tsararrakinsa sun wuce sun bar shi shi kaɗai. Ni da wasu masu zantawa da shi ko shi muna kwantar masa hankali cewa wannan alheri ne, saboda matuƙar kana iya ambaton Allah to rayuwarka alkhairi ce insha Allah. Bisa ga wannan na ga ya dace mu ware huɗu ta musamman domin mu fitar da wasu darussa daga rayuwar wannan bawan Allah waɗanda mu kanmu za su amfane mu. Darasi na farko shine amfanin tsawon rai a musulunci. Mutane ta fuskar rai rayuwa da tsawonta da gajarcinta kashi huɗu ne. Akwai mutum wanda rayuwarsa ta yi tsawo ta yi albarka, wani akasinsa ne, gajeren rayuwa ce amma mara albarka. Wani rayuwarsa ba ta yi tsawo ba amma tana da albarka. Wani rayuwarsa ta yi tsawo amma ba ta da albarka. Kashi huɗu kenan. Rayuwa mai tsawo mai albarka, mai tsawo mara albarka, gajera mai albarka, gajera mara albarka. Duk a cikin hudun nan babu wanda ya more ma duniya kamar wanda ya samu na farkon rayuwa mai tsawo kuma mai amfani. Ba tsawon rayuwa kaɗai ake la'akari da shi ba, don in shi ne shaiɗan duk ya fi mu tsawon rai, ya fi kowa tsawon rai, amma mai amfanin tsawon rayuwarsa. Akwai wani bawan Allah daga cikin ƙananan sahabbai, yaran sahabbai, Abu Safwan Abdullahi ibn Busr al-Aslami, wanda Allah ya yi masa gyaɗar dogo, ya yi masa tsawon rayuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu. Shekarar sa kusan 100 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bai kai 100 ba, shekara ta 96 ya cika bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin matasan sahabbai. Kaga ya wuce shekara 100 a duniya ke. To kuma Tirmidhi shi ya rawaito wannan hadisi cikin abwabu zuhdi an Rasulillah, babu ma jaa fi tulil umri lil mu'min, babin da ke maganan falalan mumini ya tsawon rai, hadisi na 2329. Shi kansa Tirmidhi Allah ya tsawaita rayuwarsa, shekarunsa a duniya 70. Da kuma muna tawassuli da karanta wannan hadisi, Allah ya sa rayuwar mu ta yi tsawo ta albarka. Alhaji Aminu Ɗantata muna iya ce masa tamfalin dubu. Ku bari mu ƙirga mu ga tsawon rayuwa a cikin magabata da gajarcinta. Lokacin da Allah ya fara halitta, mutane suna daɗewa a duniya, amma sai Allah na ta rage tsawon halittarsu da girman jikinsu da yanayin shekarunsu. Malaman tarihi sun ce Annabi Adam shekararsa 1000 a duniya. Annabi Nuhu Allah ya faɗa falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekararsa 950. Wannan ko na da'awa ne ko na duniya ne duka. Annabi Hudu an ce ya 440. Aka gangaro Annabi Shu'aibu ya 400, Annabi Salihu ya 321, Annabi Ibrahim ya 120, Annabi Lutu ya 130, Annabi Ismail ya 137, Annabi Isaac ya 180, Annabi Yaqubu 150. ‘Ya'yansa babu wanda ya wuce 120. Annabi Yusuf an ce 110 ko 120, Annabi Musa 120, Annabi Harun 122, Annabi Dawuda 70 ana gangarowa, Annabi Suleiman shekarunsa 52, Annabi Yahaya shekarunsa 30, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya samu shekaru 63. Kaga ashe kenan tsawon ragewa yake. Kuma da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa matsakaicin rayuwar al'umma ta tsakanin 60 ne zuwa 70, ba kowa ke wucewa ba.
To don haka duk wanda ya ci wuce shekara 60 a duniya, to fa bonus yake ci, ya gama rayuwa wadda aka samu 'yan adam. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabbai masu tsawon rayuwa da ake kira mu'ammarun, akwai masu gajeren rayuwa. An ce Salmanul Farisi shekararsa 250, ko da ya musulunta tsoho ne tugub. Shi yasa mutum ne mai basira, mai dabara. A yaƙin Khandak shi ya kawo mafita ga yadda musulmi za su ci nasara. Hassan ibn Sabit ibn al-Munzir ibn Haram, su hudun nan da Hassan da babansa Sabit da kakansa Munzir da kakan babansa Haram, kowane su sai da shekarar 120 duniya. Cikin masu tsawon rai akwai Anas ibn Malik, shekararsa 103. Akwai Asma'u bintu Abi Bakr, yarna na Aisha, shekarar ta 100, kuma haƙoranta tsaf, hankalinta tsaf, ba abin da ya taɓa nata. To akwai kuma waɗanda Allah bai musu tsawon rai ba da yawa, kamar Sa'ad ibn Mu'az, wanda al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda mutuwarsa, mala'ika 70 suka sauko domin tarbar gawarsa, amma ya mutu da shekara 30. Sarkin musulmi Umar ibn Abdulaziz, duk tarihinsa ya cika duniya, amma duk rayuwarsa shekara 40 ne. Haka in ka diba malamai magabata akwai masu gajeren rai. Imamun Nawawi mai Riyadu Salihin, mai Al-Azkar, mai Al-Majmu', afwan ya Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, mai littattafai da yawa, rayuwa mai albarka, amma shekarunsa 45. Hafiz Hakami, malamin aqida na Qasim, shekarunsa 34, amma ya wallafe wallafe, shine mai Ma'arijul Qabul. Na tabbata an karanta littafin a masallacin nan in Allah ya so, in ko ba a karanta ba ya kamata a karanta. Ibn Abdulhadi mai Muharrar, fitaccen malamin hadisi, shekarunsa duniya 39. To haka zaka ga Allah ya ba kowane mutum abin da ya ɗiba masa bisa ga zaɓinsa. A yayin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shekara 68 ya yi, Jafar Mahmud shekararsa 47 Allah ya karɓe shi, Muhammad Awal Adam Albani shekararsa 54. A taƙaice dai matsakaita ga rayuwa su ne masu 60 zuwa 70, kamar khalifofin nan guda huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya wuce nan, to wata falala ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya bashi. Hikimar Ubangiji game da tsawon rai da gajarta shi kaɗai ya santa, domin za ka tarar da wani shekarunsa 40 amma ga hakikani 80 ne. Akwai wani bature da ya zo wurin sarkin musulmi Abubakar na uku, lokacin shekarar da sarkin musulmi ke cikin shekara 60, sai ya fira da shi game da rayuwarsa. Da suka ƙara fira sai ce masa, to ai na manta ban tambaye ka ba, yanzu shekarun ka nawa a duniya? Sai ce 60. Ya ce 120 gare ka. Ma'ana ayyukan da ka yi double ne na ayyukan da ɗan adam yake yi. Wani shi kuma zaka tarar da shekarunsa 70, amma ga haƙiƙaninsu da amfaninsu ba su kai shekaru 30 masu kyau. To rayuwar mutum in ce albarka tana iya zama ninki ɗaya ko ninki biyu ko ninki 10 ko ninki 100. Lokacin da Amr ibn al-As yake yaƙi a Masar, sojojin Ƙibtawa suka so su gagare shi, sai aika wasiƙa ma Sayyidina Umar cewa ka bani madad, ka bani tallafi, ka turo min da agaji, sojoji sun muna kaɗan. Sayyidina Umar ce ina Zubair ibn al-Awwam, ina Miqdad ibn al-Aswad, ina Ubadah ibn Samit, ina Maslama ibn Makhlad. Suka taso ya rubuta takarda ya ce ga mutum 4,000 nan na aiko ma sun ishe ka. Kuma da su Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara. A cikin tarjaman Kharija bin Huzafa, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ana ƙirga shi a fagen yaƙi a matsayin mutum 1000. Haka kuma ya faɗi a tarjaman Talha bin Khuwailid al-Asadi cewa idan ana maganar jarumawa shi matsayin mutum 1000 yake. Kaga kenan a awo na haƙiƙa ne akwai mutum ɗaya wanda a matsayin 10, rajulun bi ashara wa rajulun bi mi'a wa rajulun bi alf, wataƙila a samu rajulun bi miliyon. To in za a samu wannan, ina sa ran Alhaji Aminu Ɗantata rajulun bi miliyon ne. Da wani ma'auni muke fifita mutane? Mutane za ka gan su sawasiyatun kamar na nabi ce ka asnanil bush, amma akwai abubuwan da ke bambanta su da ke darajanta su. Wani mutum ya zo wucewa, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani na tare da shi, me ra'ayinka game da wancan? Sai ce, a wannan babban mutum ne, duk inda ya nemi aure za a bashi, duk inda ya nemi ceto za a masa ceto, ma'ana in ya sa baki ga al'amari za a yi abin da ya ce. Sai manzo Allah ya shiru a matsayinsa na mai ba da tarbiyya. Sai da wani kuma ya zo zai wuce, sai ce masa, to me ra'ayinka game da wancan? Sai ce, a wannan yana cikin talakawan musulmi, da wuya in ya je neman aure a bashi, da wuya in ya ceto a yi basa, da wuya in yi magana a saurare shi. Sai manzo Allah sa su ce, haza khairun min mil'il ardi min haza, wannan ya fi alkhairi bisa ga duk a cika ƙasa da irin wancan. Wani hadisi na Bukhari da Muslim ya bayyana yadda a lahira ma mutane suke da bambanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu la ya'ti ar-rajulu al-azim as-samin yawm al-qiyamah. Ranar alƙiyama za a zo da mutum tuttuki garsaki. Ranar alƙiyama la yazunu inda Allah bi janaha ba'ud, nauyinsa bai kai fifikin sauro ba a wurin Allah, fanko ne, ba ya da amfani. Sai ce iqra'u in shi'tum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Yace ku karanta wannan aya, Allah ce ran alƙiyama ba mu musu awo, ba su da awo, ba su da nauyi a gurin. Ni a fahimta ta, idan kana son ka auna mutum, ka auna shi da abubuwa guda biyar. Na farko, tsoron Allahnsa, wanda kuma kamar yadda muka sani aiki ne na zuci, sai dai alamomi muna zaton wani na tsoron Allah, ko ba haka ba, daga abin da muke gani na aikinsa. Na biyu, ibadarsa da neman kusancinsa da Allah. Wannan ma yana da alaƙa da gaibi, saboda me? Ba dukkan abin da kake gani na zahiri shine hakikani ba. Na uku, wace gudunmuwa rayuwarsa ta ba addinin musulunci. Na huɗu, rayuwarsa wace gudunmuwa ta ba ci gaban ƙasa da rayata. Na biyar, wani amfani yake da shi ga mutane. To in ka samu waɗannan kowa ka bashi maki, to nan ne zaka ce haza rajulun bi mi'a wa haza rajulun bi ashara wa haza rajulun bi alf wa haza rajulun bi miliyon. Na tsawaita sosai game da wannan darasi, duk da ke darussan da nake son fitar daga rayuwar Alhaji Aminu suna da yawa, saboda shi ne mafi muhimmanci mu darajanta wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa a musulunci, kuma ya ba da gudunmuwa gagaruma wajen ci gaban addini da ci gaban al'umma da ci gaban mutane. Darasi na biyu shine bambancin kuɗi da arziki. Da yawa kuɗin da Allah ya ba su kuɗin, amma ba su da arziki. Saboda amfanin kuɗi da man shine me? Shine amshi. Kamar yadda Alhassan al-Basri yake cewa bi'sa rafiqa lid-dirham wa dinar la yanfa'anik hatta yufariqanik. Kuɗi amfanin su shine a rabu da su. To duk mutumin da Allah ya sa kuɗinsa a zuciyarsa, to wannan ba mai arziki ba ne, matsiyaci ne. Mai arziki shine wanda amshi, amshi, amshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba ni burin a ce ina da girman dutsen Uhudu na zinari, face sai ina kai zo amshi in cira in ba wannan ya zan kafin rana ta faɗi ya ƙare. To yana da kyau mu bambanta kuɗi da arziki. Idan Allah ya baka kuɗi, to ka nemi arziki. Akwai masu arzikin da ma ba su da kuɗi, domin arziki ba kuɗi ne kawai arzikin ba. Tsawon rai arziki ne, lafiya arziki ce, mutunci arziki ne, daraja arziki ne, samun lokaci da faraga arziki ne, kwanciyar hankali da aminci arziki ne. Wani ya je wurin wani dattijo mai hikima, malami ne, ya koka masa, ya ce ina cikin matsi na rayuwa, ina cikin wani irin hali. Ya yi koken da zaka ce ya kawo ƙarar Allah. Sai dattijon ya ce masa, to kai tunani yanzu nawa ne za su ishe ka ga rayuwarka, a ce daga nan har shekara 100. Ya ce kai, da yawa fa. Ya ce faɗi in ji. Ya ƙiyasta abin da zai ƙiyasta. Sai ce ka yadda a baka su a ƙwaƙule idanunka? Ya ce ka yadda da su, ka yadda a baka su a yanke harshenka? Haka ya rinka lissafa masa abubuwa 10 a cikin jikinsa. Ya ce wallahi bayar. Ya ce to ga arziki nan tare da kai.
Su saboda haka mu bambanta mai arziki da mai kuɗi. Akwai masu kuɗi da yawa da ba masu arziki ne wallahi, matsiyata ne. Wani kuɗinsa ma shi kansa ba su amfaninsa. Subhanallah. Akwai wadda ta yi min koken mijinta babban mai arziki ne, ta ce amma wallahi sabulun wankanta in ya ƙare sai ta ba shi evidence, sai ta je ban ɗaki ta ɗauko ta gwada mashi ya ƙare sannan ya ba ta ƙwara guda. Wannan mai arziki ne ko matsiyaci? To idan Allah ya baka kuɗi, yi ƙoƙari ka zamo ka nemi arziki. Wannan akwai buƙatarsa? To ku jaye shi. Darasi na uku shine shaidar mutane a duniya ita ce shaidunmu gaban Allah a alƙiyama. An wuce da gawa aka yabe ta, manzala sai ce wajabat, ta tabbata. Aka wuce da wata gawa aka ce kai Allah da ya kyauta, manzala ya ce wajabat, ta tabbata. Suka ce ɗazu ka ce ta tabbata, yanzu ka ce da ya ce ƙwarai, ai shaidun da kuke a nan duniya a lahira ma shine ake. To irin shaidun da Alhaji Aminu ya samu daga malamai, daga 'yan kasuwa, daga maƙota, daga dangi da 'yan uwa, cewa mutum ne wanda dare da rana sakin alheri yake yi. Wannan shaidu ne da ya kamata kowa ya ƙoƙari ya same shi. Akwai ne wasu baitoci na waƙa da koyaushe in mutane suka matse ni, kun san mu almajirai ba wai kuɗin gare mu ba, amma mutane kullum kallo suke za su samu rufin asiri gare mu. To wani lokaci sukan kai muna intaha. To da yawa nikan tuna wannan waƙa. Wani malami a ƙasar Qatar shekara ta 2003 na ji waƙar gare shi sai na hardace ta. Yana ta la ta'khudhannaka dajratu min sa'ilin fal khairu dahrika an tura mas'ula la tudbihan bir radd wajha mu'ammilin fa baqa'u 'izzika an tura ma'mula talqa al-karima fatastadillu bi bushrihi wa tara al-'ubusa 'ala al-la'im dalila wa'lam bi annaka an qalilin sa'irun khabaran fakun khabaran yaruqu jamila. La ta'khudhannaka dajratun min sa'il, kar ka samu damuwa duk mai roƙo ya zo gurinka. Fala khairu dahrika an tura mas'ula, duk rayuwarka babu sanda ka fi alkhairi kamar sanda ake roƙonka. Yace la tujbihan bir radd wajha mu'ammil, wanda ya fata gare ka kar ka fuskanci shi da korewa, kar ka ture shi. Fa baqa'u izzika an tura ma'mula, tsayuwan darajarka shine zan kullum ana da buƙata gare ka. Sannan ce wa'lam bi annaka an qalilin sa'irun khabaran, ka sani nan gaba kaɗan za a zo ana labarin ka. Fakun khabaran ya ruku jamila, kai ƙoƙari ka zamo ka kirkira ma kanka labari mai daɗi tun yanzu da kake da rai. Yanzu ba gashi huɗubar juma'a muke akan wani bawan Allah ba, shi ya gina wannan huɗubar da kansa saboda shi abin da ya kamata a yi shi. Mai littafin zo yana cewa wa ma shay'un aladhu min as-salahi. Na san kowa da yadda zai fassara wannan, amma ni malamina mahaifina da na karanci wannan gare shi abin da yake fassarawa wa ma shay'un aladhu min as-salahi, babu abin da adda daɗi kamar a tada labari a ce na ƙwarai kake. To ba ko za a ce na ƙwaran kake ba sai ka gina rayuwa ta ƙwarai wadda za a yabe ka saboda ita. Darasi na huɗu, a haifi mutum da arziki ya fi a mutu a bar mai gado. Babu shakka ɗan tata ya gadi arziki, amma kuma arzikinsa ya sha malin abin da ke akwai a da. Ai na faɗa muku ya ce ya mallaki jirgin sama na kansa tun kafin mutuwar Sardauna, ma'ana 1966. Ko da Sardauna ya mutu ɗanta ta shekaru 35, amma a lokacin yana da jirgin sama na ƙashin kansa. Ya faɗi cewa ba wani gari inda bai da investment. PN sama na ja faɗa ce da waya ƙasar da bai da investment. To arziki yin Allah ne. Da yawa wanda za a bar magado, na san wani gida babba a Najeriya wanda ya shahara, amma yanzu babbar tasha ce ta wanki da guga. Wallahi akwai gidaje da yawa da sun yi arziki sun faɗi. To me ke sa arziki ya wanzu? Yin alheri, ba a tara kawai ba. Duk gidan da aka gina shi akan alkhairi to wallahi ba zai mutu ba, Allah ba zai bari ya mutu ba. Wa kana abuhuma salihan, ga ta cikin suratul Kahfi. Darasi na biyar, mutuwa rigar kowa, kuma kowa zai bi girbi abin da ya shuka. Allah ta'ala yana cewa Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa, duk rayuwa sai an ɗanɗana mata mutuwa. A wata yare ce kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Duk mai rai zai mutu, amma wurin mu an kai. Kaga kenan wanda shifka alheri ba mu wuri za shi ba. To mutuwa kowa zai yi ta, kowa zai ɗanɗane ta. Tunda ta riski Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wanda ba za ta riske shi ba. Sannan tsawon rai bai hana mutuwa. Idan baka mutu ba za a barka ka tsufa, ka rasa abokai, iyalinka ma baka iya fira da su, matanka ma sun mutu, tsararrakinka sun mutu, babu wanda a kusa da kai in ba wani alheri ke fitowa wurinka babba ba, sai ka waye gari cikin ɗaki kowa bai ziyartar ka. To don haka wajibi ne kullum mu rinka tuna mutuwa. Kai ɗan adam kai ciwawa, ga kanansa gaga, kana cikin lissafi tun da shiga balaga, ana lissafa maka abin da kake yi tun daga balagarka, baka gyara komi ba, kwanukan kana ta shiga, rai na ragewa, kana nan ba ka son shi ɗaga daga naka buri sa'a duka shi ka yanka kare, kana cikin haka yau ko gobe in yi haka, kwaɗanka kullum shina tashi shina haɓaka, nufarka komi shi zauna nan gare ka duka. Ran nan ana nan a ce gawa ne kwance ɗaka, ya ba da tsoro a zo gaisa shina mazari, ya zan daɗa sai a kwantas, sai a kai a aje, ko da ruwa shi ka sha sashin waɗansu waje, tufan jiki ya zamo kul an aza shi ije, ga masu jinya suna nan duk daje da daje, kuma babu mai iko shi ce a bari. Yana cikin jin jiki ya damu sai nishi. Manzon kira ka taho mai nan kamar girshi, shi ce ma bawa ka san ka bar batun tashi, an karya gabanka, komi naka baka da shi, ina dubara a yau ka zan cikin uzuri. Dan nan shi juyar da fuska, ya ga ta wajaba, ya ɗora kuka da harguwar da babu gaba, ya ku masoya iya mata uwa da uba, rarraba ta taho in wagga an maraba, sa'ad da khaliqu ya so ne shi kan yi wuri. Dan nan akai ka a bizne ba a koma gani, ka ba da bai daga duniya wadda ba ta gwani, abinda duk ka aje ka bar shi nan ga wani, komi yawan dukiyarka rabonka likafa ne, ai ma hisabi kana kai ɗaya cikin kabari. Da jirkitan masu biznewa a sa masa rai, shi so hita daga kabri sai shi nuta ƙwarai, matambayan nan su ce masa wadda ka bi sarai, kul muminina ki san zancen su ƙwarai, sannan su ce masa kwanta har ila hashar. Kul kafiri da shi gigice, shi so shi gudu a marmatse mai kushewa, ga ta babu tudu gabas da yamma arewa, ka lura duk da kudu, su ba shi kulki ya nutsa ƙasa ta fissata duk, ya zan cikin wailu kai to ne lafi husuri. Ku yi haƙuri, sakwatanci yawa cikin waƙar ba kowa ke ganewa ba, amma dai na tabbata darasin da ke cikin ta kun fahimce shi. Abu na gaba, akan mutu ko da dalili ko babu dalili. Matsoraci bai sha da daɗi ba. Alhaji Aminu ɗan tata babu irin gwagwarmayar da bai shiga ba, ya hau kowane irin abin hawa, ya bi kowane irin mataki, amma ajalinsa bai ƙare a mota, bai ƙare a jirgin sama, akan gadon asibiti ya cika, ko kwalzane babu ga jikinsa. So mutuwa takan zo ma kowa yadda Allah ya rubuta masa. Wani kwatsam yake mutuwa, wani ya ciwon ajali gajere, wani ya mai tsawo, wani ya mutu da bugun zuciya, wani hatsarin mota, wani takaitaccen basassara, wani ya tuntuɓe, wani saran maciji, wani ya ci goro ko ya sha ruwa su sarƙe shi. Wata na tuƙin tuwonta, wata ta zo haihuwarta, wata ko na kan gadonta, wata na sharar gidanta, wata ko ta ɗauki ɗanta, in ta bashi ba za ya sha ba. Wani ko ya taka mota, wani na a gidan maƙauta, wani na ta shirin sarauta, wani ya sabunta mota, ya shiri kafin a kaita, ya gushe bai shakata ba. Babu yadda mutuwa ba ta zo ma mutum. Akan mutu da dalili, akan mutu babu dalili. Idan ajali ya yi, da yawa za a ce an kwanta da wani ba a tashi da shi ba. Wataƙila ma ya gama shirin aure, amma ya cika ba ɗaura ba, ko an ɗaura amma mala'ikan mutuwa ya yi masa sallama kafin amarya ta zo.
Wani ya yi noma bai girbe ba, wani ya ci zaɓe ba a rantsar da shi ba. Muhimmin darasi a nan shine dukkan mu za mu mutu. Na ƙwarai zai mutu, na banza ya mutu, shugaba ya mutu, talaka ya mutu, azzalumi ya mutu, adili ya mutu, wanda aka zalunta da wanda ya zalunci duk za a mutu. Za mu haɗe gaba ɗaya gaban Allah raye wanda ba shi mutuwa, yawa kowa hisabi akan aikinsa. Darasi na gaba, duniya takaitaccen wuri ne. In baka mutu ba, nan gaba kaɗan za ka tsufa. Wanda suka fi kowa shekaru a duniya a yau, bisa ga report na Guinness, wani ɗan Birtaniya ne mai shekara 112 da wata tsohuwa mai shekara 117. Ta kaga duk duniya kenan, ba wani abin nan bace ba. Za ka yi kwanciyar kabari irin wannan shekaru ko ninkin ba ninkin su ba iyaka. Yanzu wani yau ya cika sati guda a kabari, wani yau shekararsa 7, wani yau shekararsa 70, wani 700, wani 7,000, kuma duk canza muna, kuma za mu yi kwanciya mai tsawon gaske. Don haka ci moriyar wannan lokaci da Allah ya baka. Daƙiƙu ne da mintuna lisafaffu, yadda ka san unit na wutar lantarki yana ƙarewa ɗaukewa za ta yi, ko credit na waya wanda aka sa ga waya idan ya ƙare ne zai faru. To Allah ya sami kowane mu credit, kuma shi ya san balance ɗin, mu ba mu sani ba. Kuma idan balance ɗin ne ya cika aka zo zero, to labudda za ka koma ga Allah. So a lokacin da muke neman duniya, mu riƙa tuna wannan, mu tuna matsatsin ramin nan wanda labudda sai mun kwanta cikinsa zuwa wani lokaci, zuwa sadda Allah ya sani. Darussa suna da yawa, bari in takaita saboda lokaci. Komai girman matsayinka, wata rana za a yi babu ka, kuma ba abin da za a fasa. Gidan da ka gina wani zai shige, motar ka wani zai haye, kujerar ka wani zai ɗale. Za ka je ka fuskanci hisabi abin da ka aikata, ka amsa tambayoyi akan abin da ka bari. Magada kuma su ci halak malak. Matarka za ta ji daɗi da wani da dukiyarka, kuma a cikin gidanka, akan gadonka. ‘Ya'yanka maza da mata za su yi kuka na wani lokaci, sannan su manta da kai su shiga sha'aninsu, su yi ta shagalinsu tare da ƙawayensu da abokan aurensu, su ci abin da ka bar musu hani'an a lokacin da kana ci a maka hisabinsa. Darussan suna da yawa, bari mu taƙaita a nan domin akwai matsaloli guda biyu da suke da alaƙa da mutuwar Alhaji Aminu Ɗantata wanda ina son in ɗan yi tsokaci a kansu. Matsala ta farko, falalar birnin Madina da makabartar Baki'a. Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, amma ya yi burin in ya cika a rufe shi a Madina, kuma Allah ya cika masa wannan buri. Abinda muka sani ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son birnin Madina, son da bai yi ma wani gari a duniya irinsa. Kuma wannan cusawa ce ta Allah. Domin lokacin da aka kore shi daga Makka, ya waiga ya kalli Makka ya ce innaki la ahabbul biladillahi ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma kharajtu. Duk duniya ba inda nake so kamar nan, kishin ƙasa kenan. Inda ka tashi yafi ko ina daɗi. Yace ba don an kore ni ba wallahi ba zan bar garin nan ba. To sai Allah ya sa masa son Madina fiye da son da yake ma Makka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta addu'a ga Madina, Allah ya ba ta albarka ninkin wanda ya ba Makka saboda addu'a Annabi Ibrahim. Sayyidina Anas ya faɗi cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya, a lokacin da yake dawowa, in yi hango birnin Madina wani zabura yake, sai ya zaburar da abin hawansa saboda shauƙi da murna ya dawo birni mai albarka. Wannan yasa a hadisi da 1791 Sahih Bukhari, Sayyidina Umar ya roƙi Allah ya azurta shi shahada, ya ce kuma ka karɓe ni a nan garin manzonka. Sai da ce kai, shahada kuma a nan Madina, to zai kashe ni a Madina? Insha Allah ya riga ya tsara haka. Bisa ga haka babu mamaki idan Alhaji Aminu Ɗantata ya yi fata a rufe shi a birnin Madina, kamar yadda babu mamaki Allah ya sahale masa abin da a tarihi bai cika faruwa ba, shine mutum ya mutu wata ƙasa amma a ɗauko shi da izinin hukumomin ƙasar Saudiya a kawo shi birni mai albarka, a yi masa sallah masallacin Annabi, sana turbuɗe shi makabartar sahabbai wadda ke ɗauke da aƙalla sahabi 10,000 da matan manzon Allah aƙalla 5 da 'ya'yansa aƙalla 5 Da bayin Allah salihai dubunnai ba iyaka tun daga wancan zamani zuwa yau. Na'am, Allah ya cika masa wannan buri nasa, an rufe shi a Baki'a. Wannan Baki'a ita ce wadda manzo Allah yana bacci, Jibrilu ya tada shi, ya ce tashi, Allah ya ce ka tafi ka yi mutanen Baki'a addu'a. To tambayar anan, shin wannan wasici da Alhaji Aminu Dogo ya yi, ya yi daidai da shari'a ko ya saba mata? Wasu kan haɗa wannan mas'alar da mas'alar umarni a gaggauta kai gawa, wanda ya zo a hadisin Bukhari, hadisi da 1315, da Muslim hadisin 944, hadisin Abu Huraira radiyallahu an, manzo Allah sallallahu ya ce ku yi gaggawar kai gawa, in ta ƙwarai ce ku kai ta wurin alheri, in muguwa ce ku rabu da ita ku huta. Akwai hadisin Abu Dawud wanda yake Talha ibn Bara ya yi rashin lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi ya zo duba shi. To da ya dawo sai ce to ina ganin fa baya nesa ga mutuwa, idan ya mutu ku sanar da ni kuma ku gaggauta faɗa min, don bai kamata a bar gawan mumini ta zauna cikin iyalansa ba a kai ta ba. To kaga wannan hadisai sun nuna akwai buƙatar ne a gaggauta kai mamaci makwancinsa. So haka sai suka ce to kenan wannan wasici da Alhaji Aminu ya yi ya saba shari'a don ya hana a gaggauta kai shi. To abin da muke so mu ce shine mas'ala irin wannan mayar da ita ake ga fahimtar malamai magabata. Kuma alhamdulillah malamai sun tattauna ta a cikin littafai kamar da suka tattauna kowace matsala ta hukunci. A yayin da Malikawa da Hambalawa suka ce halas ne a canza ma mamaci wuri da shar'i ya zanga ba za ta canza ba, ko kuma ya zan akwai dalili mai ƙarfi na canza masa wuri, kamar yanzu ana so a kai shi inda danginsa, ko kuma yanzu za a kai shi makabarta inda salihan mutane masu yawa su, ko kuma za a kai shi gari mai albarka kamar Makka ko Madina ko Baitul Maqdis. Suka ce in haka ne babu komai. Haka yake a mazhaban Malikiya, haka yake a mazhaban Hanbaliya. Suka ce sai dai in shahada ya a wurin yaƙi, wannan wajibi ne a rufe shi nan inda ya shahada, ba a canza masa wuri, kamar yadda annabawa inda suka cika na aka binne su ba a canza masa wuri. Hanafiya sai suka ce ya halalta a canza ma gawa wuri da sharaɗin kai ya wuce mil 2. Mil 2 kamar daga nan Banar zuwa ina? Kilomita 3.5. To ka tuna tafiyar ƙasa, tafiyar da inda babu tituna, babu sahalewa al'amura. Za ka garin da an mil 2, ai ba a tozarta gawa ba in ɗauke ta da raƙumi ko da jaki ko da hannayen mutane. An wuce mil 2 an wahala ko ba wahala ba? Ka ga na fiƙihu ne na nazari. Shafi'iyya sai suka rabu biyu, wasu suka ce a'a, haramun ne a canza ma gawa wuri, makaruhi. Wasu suka ce a makaruhi ne a canza mata wuri. Duka wannan Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni da Ibnu Hajar a Fathul Bari da malaman da suka sharhin hadisai duka sun kakkawo su. A Sahih Bukhari akwai wata matsala wadda ta fi kusa da wannan, mujalladi na 2 shafi na 90, babi ne musamman, babu man ahabba dafna fil ardi al muqaddasati aw nahwiha, babin wanda ya so a turbuɗe shi a ƙasa mai albarka ko makamancinta. Wannan bai fi ba da namu magana da muke yi ba. A nan sai kawo hadisin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kafin ya cika yayi wasici cewa in ya mutu a kai shi Baitul Maqdis a turbuɗe shi. Kuma shar'u man qablana shar'un lana ma lam yata'arad ma shar'ina ko ma lam yarid fi shar'ina ma yu'aridu. Zaka Imam al-Bukhari sai hujja da shi akan wannan. Don haka ina so in tsokaci akan cewa wannan matsala ta ɗaukar Alhaji Aminu Ɗantata daga Dubai ko daga Abu Dhabi a kai shi Madina da jirgi awa 2.5, sati 2 da suka wuce na tai daga Abu Dhabi zuwa Madina, na afwan, na tai daga Jidda zuwa Abu Dhabi, na sai da tafiya take, shi kuma daga Abu Dhabi zuwa Madina tafiya ce ta awa 2.5 a jirgi mai AC, wanda kila wannan tafiyar ta awa 2 da ake faɗi a ƙasa ta fi ta wahala. To mas'ala ce ba ta sunna da bid'a ba, mas'ala ce ta fiqh, mas'ala ce ta furu'a, mas'ala ce ta hukunci, mas'ala ce ta istidlal.
Don haka dole a dibi abin da jagororin sunna suka faɗi a kanta kafin a iya ce mata ta yi daidai ko ta yi kuskure. Sannan ba za a ce mata bid'a ko sunna ba, sai dai a ce mata makaruhi ko halal ko mustahabbi ko haram da hukunce-hukunce shari'a gwargwadon abin da dalili ya bayar. Ibn Abdulbar a cikin al-Istizkar yana cewa walaysa fi hadha al-babi a'ani naql al-mauta bid'atun wala sunna. Wannan babi na ɗaukan mamaci da wani gari a kai shi wani gari, a wannan babi babu bid'a babu sunna. Falyaf'al al-mu'minu dhalika ma sha, mu'mini yayi abin da ya so a ciki. Sannan qarara Imamu ahli sunna wal jama'a na duniya, Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar da ya zo a littafin al-Mughni, yake cewa ma a'lamu bi naqli ar-rajul yamutu fi baladi ila baladin ukhra ba'san. Ni ban san akwai wani laifi don an ɗauki mumini wanda ya mutu daga wani gari an kashe wani gari ba, ban san yana da wani laifi ba. Haka ma Imamu Shafi'i shi nassantawa ya cewa mustahabbi ne in mutum ya mutu ana iya kai shi Makka ko Madina a kai shi, wanda ya zo a cikin Fathul Bari mujalladi na 3 shayi na 207. Sannan malamai da dama sun yi nassi kan cewa mustahabbi ne mutum ya wasici a kai shi makabartar da ke ɗauke da mutanen kirki, domin maƙwabtaka a duniya da lahira ana samun albarka da ita. To wace makabarta ce ta amsa sunan makabartar salihai kamar Baki'a, wadda ke ɗauke da sahabi 10,000 da matan manzo Allah da 'ya'yansa? Don haka ni a fahimta ta, abin da Alhaji Aminu ya yi bai da illa, ayyukansa kuma su za su raka shi Madina aka kai shi ko Kano ko Abuja. Amma fatar da ya ta samu falalar shiga wannan wurin inda manzo Allah ya tashi da tayarwar Jibrilu cikin dare je addu'a, to wannan fatar abin ƙwarai ce. Kuma ni ɗin nan da na kai matsayin haka nan da na yi wasu irin nasa. Mas'ala ta biyu, ku yi haƙuri, shine salatul ghaib. Bayan da aka ba da sanarwar cikawa Alhaji Aminu, kuma aka faɗi cewa ana shawarar kai shi birnin Madina bisa ga wasiyarsa, ko don gaskiyar magana ba wasiya ce ba, fata ce. Yakan yawan faɗin yana so ne, amma bai rubuta cewa in na mutu a kai ne ba. Su kuma iyalansa suka cika masa wannan burin, yana cikin birri gare shi. To sai majalisar malamai ta Kano ta kira aka yi salatul ghaib a waccan Asabar kenan da ta gabata, a ranar da aka san da mutuwarsa. To shi ma wannan ya saba ma shari'a ko yayi daidai? Ita ma wannan matsala ce ta fiqihu wadda malamai sun tattauna ta a littafan hadisi da littafan furu'a. In ka ɗauki Subulus Salam na San'ani, mujalladi na 1 daga shafi na 435, ya tattauna wannan mas'ala. Sai ya kawo hadisin Najashi, wanda shine ke cikin Bulugul Maram, wanda Abu Hurairah ya rawaito cewa ranar da sarkin Habasha Najashi Ashama ya cika, manzo Allah sallallahu alaihi ya fito ya sanar da mutane mutuwarsa, suka fito suka yi masa sallah babu gawa gabansu. Sai ce wa fihi dalalatun ala shar'iyyati salati janazati ala al-ghaib. Wannan ya nuna shari'a ta yarda a yi ma wanda baya nan jana'iza, sallar jana'iza. Wa fihi aqwal, amma akwai maganganu biyar na malam. Al-awwalu tushra'u mutlaqan. Magana ta farko, kai tsaye duk wanda baya nan iya mutu ana iya masa jana'iza. Don haka mu dan uwanka ko da a Makka ya mutu aka yi masa sallah a harami, kana da baka kabar sallah nan kai masa taka. Kamar yadda ya halatta a yi sallah ba sau ɗaya ba ga wace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mai masa congregation ba. Mutanen Madina ba gaba ɗaya suka taru ba, gungu gungu suka riƙa shigowa. Sannan mutanen ƙauyuka duk tungar da ta zo sai ta shiga ta yi sallah ta fita. Haka aka riƙa yi har wayuwar garin Laraba, ko in ce asubahin Laraba, sannan aka kai shi a makwancinsa. To wannan cewa halal ne kowane mamacin ana so a masa sallah ta ga'ib, wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i, shine ra'ayin Imam Ahmad. Ibn Hazm ke cewa lam yati an ahadin min as-salaf khilafa. Wa'inda suka gabaci Shafi'i da wanda suka gabaci Ahmad, ba mu san wani wanda ya saba ma wannan ba, halas ne a yi sallar ga'ib. Ra'ayi na biyu ko fahimta ta biyu, man'uhu mutlaqan, ba a yi, duk wanda mutu ba a yi masa jana'iza. Wannan shine ra'ayin Hanafiya, shine ra'ayin Malikiya, cewa mutum in ya mutu kawai ba in dai baya nan ba a masa jana'iza. Ra'ayi na uku, in ji Imam San'ani, Ya halalta a yi masa salatul ga'ib idan a ranar ya mutu, amma in an yi kwanuka ba za a yi ba. Ya halatta a masa salatul ga'ib idan ranar ya mutu. Saboda mi? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana Najashi a ranar da ya mutu. Yace na huɗu, ra'ayi na huɗu suka ce ya halalta idan gawar tana inda alƙibla take. Kenan da mutum zai mutu a Ghana, in Najeriya ba za su yi masa jana'iza saboda suna bayan mu, ba su kallon gaba, suna kallon mu ne kafin, ma'ana ba su kan gaba, su gaban alƙibla. Amma da zai mutu a Chad ko Sudan, to ana iya, ko kuma mutumin Maiduguri ana yi masa sallah a Abuja, amma na Abuja ba a yi masa sallah a Maiduguri. Wannan ra'ayi na huɗu kenan. Yace wa wajhu tafsili ma'an aljumudu ala qissatin. Yace duk wa'annan masu ra'ayi guda biyu sun san da rema sallar da manzo Allah ya mana Najashi ne. Shi kuma wanda ya ce gaba ɗaya ba a yi, sai ce ai Najashi sallar annabi ne, ya ce don haka wani ba zai ba annabi ba. Yace kuma wannan ba daidai ba ne, domin annabi aiki koya mana ne yake. Sai kauli na biyar ya ce idan ya mutu inda ba mai masa sallah, to ya halatta a masa sallah inda baya nan. Yace domin shi kuma Najashi mutanen garinsa ba su musulunta ba. Wannan shi ne ra'ayin da Ibn Taymiyyah ya zaɓa, kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce shi ne ra'ayin Khattabi, haka ma Ruwayani. Kun sa abin da Ibn Hajar ya ce, sai ce wa huwa muktamil, wannan ra'ayi yana yiwa ana iya ɗaukar sa cikin nasi, illa annani lam aqif fi shay'in min al-akhbar annahu lam yusalli alayhi fi baladi. Yace amma duk bincike na har yau ban ga inda aka ce can Habasha ba wanda ya mana Najashi sallah ba. Kuma mun san Najashi musulmi ne, kuma yayi manzo Allah wasiƙu, yana hulɗa da sahabban da a can, shi ya ɗaura mana na Ramla aure da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce duk garin a rasa wanda ya masa sallah. Yace to yana yiwa, amma dai babu wata tsaye hujja. Saboda haka wannan matsala abin da fi ƙarfi a cikinta shine cewa idan akwai buƙata ana iya yi wa mumini sallah, ko baya ne ko gawarsa ba ta nan, sawa'un can bai samu mai masa ba ne ko a'a wata falala da daraja da albarka muke gani gare shi wadda ya kamata mu ma mu yi ta musalla, to ya halalta. Don haka malamai sun haɗa wannan matsala da matsalan sallah ga kabari, domin ai shi ma makabarcin ai baya ne, ba gaban ka yake a fili, yana ƙarƙashin ƙasa. Kuma matar da take tsaftar masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata sallah bayan kwanuka da mutuwarta. Sannan yayi mu Bara ibn Ma'rur, kai Bara ibn Ma'rur ma manzo Allah yana Makka ya cika a Madina, da manzo Allah ya dawo wata guda amma ya je ga kabarin sai masa sallah. Haka ma al-Gulamul Ansari, manzo Allah an yi masa sallah cikin dare, manzo Allah bai sani ba, da safe aka ga sai ce mu je wurin kabarin sa yayi masa sallah. To al-Imam San'ani ƙarshe ke ta wal hadithu dalilun ala sihhati salati ala al-mayyit ba'da dafnihi mutlaqan, sawa'un asulli alaihi qabla dafni am la, wa ilayhi dhahaba Shafi'i. Saboda haka magana mafi rinjaye in ji San'ani ita ce sallah ga mamaci wanda baya nan ta halalta kai tsaye, ko an yi masa a can ko ba a yi masa ba, kuma kafin a rufe shi ne ko bayan rufe shi. Yace wannan kuma shine ra'ayin Imam Shafi'i. Ina jajanta ma iyalan Alhaji Aminu Ɗantata, musamman Alhaji Tajuddin da Alhaji Bashir da sauran iyalansa da 'ya'yansa maza da mata, kuma ina yi musu fata Allah ya ba su ladar jure wannan babban rashi da kuma ladar hidimar da suka yi mahaifinsu bayan girma ya kama shi. Ina yi musu fata Allah ya sa su gaji kyawawan halayen mahaifinsu waɗanda suka ji kowa na yabonsu a kansu, musamman haƙuri da jama'a da taimako da riƙo da addini. Ina da wasu shawarwari na musamman waɗanda ba kan mimbari ya kamata a su ba, insha Allah idan na je ta'aziyya kuma dama ta samu zan bayyana su. Da ƙarshen wa musulmi, mu riƙa tuna cewa kwanukan mu a wannan duniya ƙidayayyu ne, awoyin mu da daƙiƙoƙin mu da aka ɗiba mana kowannen mu a wurin Allah sanannu ne. Sai sa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut يقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Kada mu manta yau duniyar musulmi ana azumin Tasu'a, wanda manzo Allah sallallahu alaihi burin Allah ya raya shi zuwa farkon shekara ta 12 domin yayi ya azumce shi, sai Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin Rabiul Awwal na shekara ta 11.
Gobe kuma in Allah ya kai mu Ashura ce, wadda manzo Allah sai kwadaitar ga azuminta, kuma ya sanar da cewa tana kankare zunubin shekarar da ta gabata. Wani zai ce to ai Asabar ce. Eh, ana azumin Asabar idan yana da dalili. Annabi sallallahu ya hana azumin Asabar wanda baya da dalili. Amma mutumin da yake saumu Dawud, yayi azumi yau gobe baya yi, duk sati in bai wannan Asabar ba, Asabar mai zuwa zai yi, kuma annabi ya ba da izini. Wanda yake ayyamul bid, fararen ranaku 13, 14, 15, labudda wata rana yayi asibiti shigo a cikin su, ko ba haka ba? Haka misali wanda yake azumin kafara, shi ma dole ne yayi azumin Asabar. Haka Ashura, haka Arafa, haka Tasu'a, duk wani azumin da yana da falala. Abinda manzo Allah baya so shine mu ware Asabar da azumi saboda ranar Yahudawa ce. Ya Allah, karɓi ayyukan mu gaba ɗaya, ka sa mutuwa ta zama hutu a gare mu duk lokacin da ta same mu. Allah ka cikin Alhaji Aminu dan tata sauran magabatan mu. Allah ya kyauta makwancinsa, ya haskaka kabarinsa, ya kare shi daga fitinar kabari da azabar kabari, ya sada shi da manyan salihan bayansa daga cikin magabata. Allah ya tsare masa bayansa, ya haɗa kan iyalansa, ya ba shi ladan abin da ya gabatar da dukiyarsa, ya sanya albarka ga abin da ya bari, ya ba iyalansa ikon bin sawunsa wajen ayyukan alkhairi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa dukkan mu cika da kalmar shahada. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه وعلى يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.